Na BBC ke magana akan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya kafa tarihin naɗa mace ta farko mukamin shugabar ma'aikatan fadar White House. Sabon ministan tsaron Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi ya sha rantsuwar kama aiki. Idan muka je Najeriya, da alama ba a ɗinke barakar da ta kunno kai a cikin jam'iyyar NNPP mai mulki ta jihar Kano ba.
To, ai haka ne dai, duk dai abu ne na rashin adalci da nake faɗa. Ai tun daga kan da aka fara na farko a jihar Kano har aka zo na ƙarshen nan wanda yake shine ƙananan hukumomi, ake mana rashin adalci. So ake dai dole sai an taɓar da mu, sai an mana tsirara a siyasance ko a rayuwa.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. 'Yan Najeriya kuwa sun fara tsokaci kan shirin gwamnati na yi wa mata tiyatar haihuwa kyauta domin rage mace-macen mata lokacin haihuwar.
Abu ne wanda za a taimaki al'umma sosai fiye da mutane suke tunani, saboda duk wani wanda zai hasashen cewa ai CS ne kawai, to bai samu experience din me ke cikin CS din tun daga lokacin da za a yi CS da lokacin da za a sallame ita macen a asibiti.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ake nuna damuwa kan yawan makarantun da aka rufe a jihar, wato a yankin Tilaberi, amma za mu fara da labaran duniya. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba kuma manaja lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya bata mukamin shugabar ma'aikatan fadar White House. Ana yi wa Suzy, wato Suzy Wills da kallon ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar da ake ganin kimarsa a Amurka.
The 67-year-old will make history as the first woman to hold the title.
Wakilar BBC ta ce Suzy mai shekaru 65 a duniya za ta kafa tarihin zama mace ta farko wadda ta fara riƙe wannan mukamin. A sanarwar da Mr. Trump ya fitar, ya ce ta yi tsayin daka a lokacin yaƙin neman zaɓen da ta kai shi ga nasara. Wannan dai shine babban mukamin da Mr. Trump ɗin ya fara tun bayan nasarar ban mamakin da ya yi a zaɓen da aka gudanar a ranar Talata. Ana nuna damuwa kan wasu sakonnin wariyar launin fata da ake aikawa Amurka baƙar fata ta wayar salula, inda ake umartar su su tafi gonaki domin tsintar auduga. A ɗaya daga cikin sakonnin da aka aike wani, an shaida masa an zaɓe shi a matsayin bawa da zai aikatau a wani gida.
The texts were sent to high school and college students in several states, including Alabama and Pennsylvania.
Wakilin BBC ya ce ɗalibai 'yan sakandare da kwaleji ake tura sakonnin a jihohi da dama, ciki har da Alabama da Pennsylvania, kuma ba a san ko su waye suke turawar ba. Hukumomin tsaro dai sun ce suna da masaniya kan waɗannan sakonnin, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka yi Allah wadai da hakan. Sabon ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya sha rantsuwar kama aiki gaban majalisar dokokin ƙasar kwanaki 2 bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kori wanda ya gada, Yoav Gallant. Mr. Netanyahu da ya kori Gallant ɗin ne saboda rashin jituwa kan batutuwan da suka shafi yaƙin da Isra'ilar ke yi a Gaza. Sauke shi daga mukamin da ya fusata Isra'ilawa, inda suka yi zanga-zanga tare da sukar matakin Mr. Netanyahu. Wani ƙarin rashin jituwar tsakanin mutanen biyu shine ko za a cire Yahudawa masu bin tsarin gargajiya daga shiga aikin soji. Mr. Gallant da Netanyahu sun samu rashin jituwa kan batun kawo ƙarshen mummunan halin da ake ciki a Gaza da kuma cimma yarjejeniyar sako waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin tura jiragen sama biyu zuwa Netherlands domin su ɗauko magoya bayan ƙungiyar wato Maccabi Tel Aviv bayan wasan da suka buga da Ajax. Gwamnatin Isra'ila ta ce an kai wa magoya bayan ƙungiyar Maccabi mummunan hari, don haka ne suka bar filin wasan kuma aka jikkata 10 daga cikinsu. Isra'ila dai ta buƙaci gwamnatin Netherlands ta ɗauko, wato ta ɗau. Yanzu babu wani martani daga gwamnatin, amma gabanin wannan wasan jami'an gwamnati a birnin Amsterdam sun nuna damuwa kan karuwar tashin hankali mai alaka da yaƙin da ake yi a Gaza. Sabon shugaban ƙasar Botswana ya shaida BBC cewa yana son ganin an baiwa 'yan asalin Zimbabwe da ke zaune a ƙasar ba tare da izinin zama ba ayyukan yi da kuma shaidar zaman ƙasar. Duma, wato Duma Boko, ya yi wannan kalamai ne da safiyar nan lokacin da yake shan rantsuwar kama aiki. Yawancin 'yan Zimbabwe dai sun tsere wa matsin tattalin arzikin da ƙasar su ke fama da ita, kuma yawancinsu suna makwabciya Botswana, amma 'yan ƙasar na koka kan kwararar su. Mr. Boko ya ce yawancin 'yan ciranin su ne ke yin ayyukan da 'yan Botswana ba sa sanyi, kamar aikin gona da kuma aikatau a gidaje. Sabon shugaban dai zai kama aiki bayan mai miƙa mulkin da gwamnatin shugaba mai barin gado Mokgweetsi Masisi ya yi cikin lumana, wanda ludayin jam'iyyar suke kan dawo tsawon shekaru 60. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da naɗin mukami na farko, inda ya zaɓi Susie Wiles a matsayin mace ta farko a tarihi da ta zama shugabar ma'aikatar fadar White House. Tana cikin waɗanda ake ganin sun taimaka masa wajen tsara yadda yaƙin neman zaɓensa ya kasance. Tun dai bayan nasarar da Mr. Trump ɗin ya samu ta lashe zaɓe, 'yan Republican da dama ke ganin cewa ita ce ta dace da wannan mukami. Ga fassarar rahoton Nada Taufik.
Lokacin da Donald Trump ya gabatar da jawabinsa na farko bayan lashe zaɓe, Susie Wiles na daga cikin mutanen da ya kira domin mika godiya ta musamman a gare su saboda gudunmuwar da suka bayar wajen tabbatar da nasararsa. Susie Wiles, wadda ta taɓa yin aiki a matsayin jami'ar tsare-tsare a gwamnatin Reagan, za ta riƙe ɗaya daga cikin mukamai mafi girma a fadar White House. Za ta kafa tarihin zama mace ta farko da ta riƙe wannan mukami. A cikin wata sanarwa, Mr. Trump ya ce tana daga cikin ƙashin bayan yaƙin neman zaɓensa, kuma ya bayyana ta a matsayin mace mai ƙwazo da basira, kuma wadda take ɗaukar aikinta da muhimmanci sosai, wadda ya ce ana mutunta ta sosai a duniya. A wa'adin mulkinsa na farko dai, Mr. Trump ya yi shugaban ma'aikatan fadar White House har guda huɗu. A wannan karo kuma, da alama ya yanke shawarar naɗa wadda ya amince da ita sosai, kuma wadda za ta yi masa biyayya. Shugabar ma'aikatar fadar White House mukami ne mai muhimmancin gaske, domin kuwa da ita za a yi duk wasu tsare-tsare na tafiyar da gwamnati.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Nada Taufik. To idan shirin namu kuma dai muna dai kan batun dai na Amurka, amma kuma nan akan batun Iran, inda shugaban ƙasar Iran din Mas'ud, wato Mas'ud Pezeshkian, ya ce ƙasar bata damu da kowane ne ya lashe zaɓen shugaban kasa da aka kammala a Amurka ba. Sai dai kuma gwamnatin Iran din ta kira nasarar Donald Trump da wata dama ga Amurka ta nazarin abin da ta kira manufofinta marasa kyau na baya domin ta gyara su. Donald Trump dai ya ɗauki matakai tsaurara kan ƙasar ta Iran lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Shugaban na Iran, wanda ya bayyana hakan wajen wani taro jiya a birnin Tehran, ya ce yanzu Iran ta fi ba da muhimmanci ne ga ƙarfafa alaƙa da ƙasashen da ke zagaye da ita da kuma ƙasashen musulmi. Masoud Pezeshkian ya ƙara da cewa Iran ta dogara ne akan ƙarfin da take da shi a cikin gida, yana mai koɗa al'ummar ƙasar, wadda ya ce tana rayuwa ta martaba da daraja. Malam Hassan Agadas ɗan jarida ne a birnin na Tehran, kuma ya yi min ƙarin bayani game da abin da kalaman shugaban na Iran ke nufi.
Za a iya cewa kamar dukkanin gwamnatocin da suke a baya bayan nan, kamar tafiyar su guda ce, kamar ba za ta canza zane ba a yadda Amurka take kallon Iran ɗin, musamman dai a daidai wannan lokaci a game da halin da ake ciki a wannan yankin.
To amma kamar shi Trump a baya yana zargin gwamnatin Democrat, musamman ta Biden, da wannan yarjejeniyar Iran wadda har aka sakar mata da kuɗaɗe waɗanda ya ce su ne aka yi amfani da su wajen ƙarfafa Hezbollah da su Houthi da su Hamas. Baka ganin kamar za a iya cewa watakila 'yan Democrat su ne suka fi sassauci wa Iran?
To hakikanin gaskiya kamar za a iya cewa haka nan ɗin, tunda ita gwamnatin Democrat ita ce ta ci ma wannan yarjejeniya ta nukiliya da Iran a lokacin gwamnatin Obama. To kuma lokacin da shi Trump ya zo ya yi watsi da wannan yarjejeniya, yake kallonta a matsayin kamar tana cike da kurakurai. To wala Allah kuma shi ne ya sa kar za a yi kallon cewa tahiyar kamar ba za ta yi ba tsakanin Iran ɗin da kuma ɓangaren abin da ya shafi kamar 'yan ɓangaren Republican su Donald Trump ɗin.
To ya su 'yan ƙasar Iran suke kallon zaɓen da aka yi wa Trump na biyu?
To gaskiya kamar yadda duniya dai ta zura ido game da zaɓen na Amurka, haka ma nan Iran aka zura ido a gani yadda zai kasance. To bayan sanar da cewa Trump ne ya lashe zaɓen, abin da dai jama'a mafi yawanci suka fi tafka muhawara a kan shi shine game da abin da zai faru nan gaba, musamman kamar da na ambata game da halin da ake ciki na zaman ɗaɗɗar a yankin da kuma yadda Iran take nan tana shirin mayar da martani ga Isra'ila sakamakon harin baya-bayan da Isra'ila ta kawo. Amma Su daga ɓangaren hukumomin ƙasar, kamar yadda kaɗan ambata, su kam sun ce ko a jikinsu ba wani bambanci tsakanin gwamnatin da ta shuɗe da kuma mai zuwa.
Sai dai kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran ta kira nasarar Donald Trump da wata dama ga Amurka ta gyara kurakuranta na baya. Kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya shaidawa kamfanin dillancin labaran ƙasar IRNA cewa Iran ta sha baƙar wuya hannun gwamnatoci daban-daban na Amurka. Yana mai cewa wannan sabon zaɓen wata dama ce ga ƙasar ta sake waiwayar matakanta na zalunci da rashin dacewa domin sauya su. Iran da Amurka dai sun kasance abokan gaba tun a shekara ta 1979, lokacin da aka yi juyin juya hali na musulunci da ya tumɓuke Sarki Shah Reza Pahlavi, wanda ƙasashen yamma ke goya ma baya. Amma zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu ya fi ƙamari lokacin wa'adin mulkin Donald Trump na farko tsakanin shekarun 2017 da 2021.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai makalar da muka wallafa da ke cewa kasuwanci, agaji da tsaro. Shin me nasarar Donald Trump ke nufi ga nahiyar Afirka? To daga siyasar Amurka sai kuma ta Najeriya, amma kuma a jihar Kano. Inda ga alama tafiyar Kwankwasiya na ci gaba da fuskantar ɗaya daga cikin rikicin gida mafi tsanani a tarihi. A jiya dai an jiyo gwamnan jihar Kano ɗan Kwankwasiya Abba Kabir Yusuf yana fatali da kiraye-kirayen masu neman ya shata layi da mai gidansa na siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso. Rikicin da ya fito fili ne bayan wasu 'yan majalisar wakilai biyu daga jihar Kano sun fito sun bayyana fita daga tsarin Kwankwasiya. Muktari Adamu Bawa ya zanta da ɗaya daga cikinsu, wato Honorable Kabir Alhassan Rurum, wanda ya fara da bayani kan dalilinsa na barin tafiyar Kwankwaso.
Eh, kusan tun da aka fara gwamnatin nan a jihar Kano da Allah ya kawo ta, babu wani abu da aka yi wanda ya kasance idan dai ba kai tun 2019 kake tsarin Kwankwasiya ba, inda ire-iren mu ne da Allah cikin ikonsa ya sa muka shigo a 2023, babu wani abu da zai taso ko a mazaɓarka ko a ƙaramar hukumarka ko a matakin jiha a baka irin mutunci da darajar da ake bayarwa. Kafin zaɓe ba wani abu da za a NNPP ba tare da sai an nemi Sanata Suleiman Kawu Sumaila ba, da ni Turaki Rano, da irin su Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe da sauran dai jigajigan mutane wanda Allah ya sani. Wasu suna da kan mukamin kwamishinoni suka bari suka to, wasu suna majalisar jiha suka yarda suka to, wasu suna majalisar tarayya, a zaton cewa idan Allah ya taimaka aka yi wannan gwamnati, kowa zai samu bakin rabansa. Kuma mun gamsu cewa gwamnati dama ba zai yi kowa a bashi mukami ba, amma ko da kalma mai kyau ake gaya maka ta mutuntaka, ana yaba abin da kai a baya, to wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Amma Honorable, wani zai yi mamaki a jin cewar ka ambaci kamar ku ake amai da ku kamar saniyar ware, ana nuna muku kamar ku ba 'yan gida ba ne. Zuwa yanzu da kai da Ali Madaki ne aka ji kuma da kuma Ali Madaki ana ganin ya daɗe a tsarin nan na Kwankwasiya.
To ai haka ne dai, duk dai abu ne na rashin adalci da nake faɗa, domin in kai adalci da ɗanka da wanda ba naka ba, kowa sai ka mutunta shi ya zama ɗanka. Ma'ana dai irin su Ali Madaki su kansu ba a yi musu adalci ba, mu ba a yi mana ba, domin duk abin da ya jawo abin kenan. Akwai waɗanda ma su magana ce ba za su iya yi ba.
In na fahimta, gunaguni sun fara tasowa tun lokacin da batun sarauta ya taso, batun rushe sarautu, sai kuma daga baya zaɓen ƙananan hukumomi.
To shi ma duk yana da alaƙa da shi ɗin, tunda abu ne dama na mutuntaka. Yanzu kamar ni, akwai mutanen da lokacin da muka bar jam'iyyar APC suna kan matsayinsu, wasu kansiloli ne, wasu advisors ne, wasu su mukamai dai daban-daban suka baro suka to, domin a lokacin na jam'iyyar APC ba ta yi mana abin da ya kamata ta yi mana ba. Wannan ya sa suka biyo mu, kuma Allah da yake mai iko ne ya ba da nasara. To abin takaici, an zo daidai irin mukaman da ya kamata a ce an kula da su. Ban ce duk wanda ya biyo wani sai an biya masa bukatarsa ba, a'a, amma idan abu 10 ne, ko biyu aka ba mu ko uku, za mu yi wa Allah godiya. Amma duk wanda ma yake da alaka da mu, ko a matakin kansila, ko a matakin naɗi da aka yi, ko a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, in dai ka ce ma kana tare da Turakin Rano, to shi kansa wannan a gurin shugabanni ya zama laifi. Mu ba za a yafe mana kuma a ba mu haƙƙin mu ba, saboda ko da ma mun ɓata da kai, ai akwai abu na haƙƙi, wannan muna da haƙƙi a ciki.
Amma Honorable, in kana cewa an mai da ku abin kyama, saniyar ware, kun gani ne a zahiri ko kuma a aikace ne haka ake nuna muku kamar kora da hali?
Ai tun daga kan naɗe da aka fara na farko a jihar Kano har aka zo na ƙarshen nan, wanda yake shi ne ƙananan hukumomi, ake mana rashin adalci.
So ake da dole sai an taɓar da mu, sai an mana tsirara a siyasance ko a rayuwa.
Kun yi wani yunkuri, alal misali, ku waɗanda ba ku jin daɗin abubuwan da ke faruwa, ku je ku zauna da su shugabancin Kwankwasiyya ɗin nan, ku ce ga abubuwan da ake yi waɗanda ba ku jin daɗi?
Ai yunƙuri ya fi sau 10, kuma yunƙurin da muka yi tun lokacin da aka zo ma ana kafa kwamitin waɗanda za su karɓi bayan an ci zaɓe, kafin ma Ganduje hannun oba da za su karɓi hannun oba. Tun a wannan lokaci muka fara ganin an fara canza mana.
Honorable Kabir Alhassan Rurum kenan, dan majalisar wakilai daga jihar Kano. To kafin mu ci gaba da shirin, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun sabon ƙudurin haraji na gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da tayar da ƙura, inda jihohin yankin arewacin ƙasar suka bayyana adawa da ƙudurin.
Ko ana biyan haraji idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka harkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. Jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba. To wanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan.
'Yan majalisar dokokin Najeriya ma daga yankin Arewa sun ce za su tabbatar da ƙudurin na haraji da ke gabansu bai yi nasara ba.
Wannan abu da gwamnati ta kawo mu a wajenmu zai ƙara saka wannan yanki namu na arewa gabaki ɗaya cikin bala'i, cikin masifa, cikin talauci, cikin tashin hankali. Kuma a matsayinmu na wakilan jama'a gabaki ɗaya ba za mu yarda gaskiya da wannan ƙuduri.
Shin me sabon ƙudurin haraji ya ƙunsa? Sannan me yasa jihohin Arewa ke adawa da shi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda za mu gabatar muku da yau ɗin nan da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 7 ne saura minti 14 a Kanon Najeriya da kuma Dange Shuni a jihar Sokoton Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da ƙarin bayani kan batun gasar hikaya ta BBC Hausa. To madalla, bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu alƙaluma suka nuna cewa yara kusan 54,000 ne ba sa zuwa makaranta a yankin Tilaberi akan dalilin rashin tsaro. A taro kaɗai rahotanni sun ambato cewa sama da makarantu 100 aka rufe kan matsalar rashin na tsaro. Yankunan kan iyaka da Nijar da Burkina Faso ne suka fi fama da wannan matsalar. Sai dai kuma dakarun tsaron ƙasar sun ce suna ƙoƙari domin ganin kwanciyar hankali da zaman lafiya sun dawo, inda za su ba da damar ci gaba da karatu a waɗannan yankunan. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wannan lamari dai ba wai kawai ya janyo tururuwa na jama'a ba ne, har ma ya sa ɗalibai da dama suka bar makarantu daga ƙauyukansu domin neman tsira daga hare-hare da ukubar da 'yan bindiga suka jefa su, in ji wani rahoto na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga cikin sassa 13 na yankin Tilaberi, takwas na fuskantar matsalar ta rufewar makarantun da ke da alaƙa da matsalar tsaro. Waɗannan yankuna sun haɗa da Abala, Ayyaru, Gwatai, Tilaberi, Sai, Walam, Tera da kuma Torodi. Daga cikin waɗannan yankuna, yankin Torodi shine ya fi fama da matsalar, yadda aka rufe makarantu sama da 100 a cikin 154 ya zuwa wannan rana sakamakon ƙaruwar ayyukan ta'addancin wanda ya haifar da illa ga ayyuka da dama, duk da kasancewar jami'an tsaro na FDS a waɗannan yankuna. Masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da dama sun bayyana damuwarsu ta rashin tsaro a yankin. Daraktan ilimi na Torodi ya bayyana wa wata kafa ta yaɗa labarai a Yamai cewa a halin yanzu an buɗe makarantu 38 kuma suna sa ido sosai kan lamarin. Ya kuma ƙara da cewa suna da ɗalibai sama da 9,000 gami da ɗaliban da suka yi gudun hijira. Hakan ya sa shi kira ga iyaye da su tashi tsaye tsayin daka domin tallafawa 'ya'yansu, domin wannan wata dama ce ta magance wasu kurakuran da aka gano. Don haka ya ce suna aiki tuƙuru don rage tasirin wannan lamari da ƙaruwar ayyukan ta'addanci a unguwannin Torodi, ba tare da ya yi wani dogon ƙarin bayani ba. A wani ɓangare na ayyukan tsaro da aka gudanar a ƙarƙashin Operation Niyya, sojojin Nijar sun yi nasarar kawar da wani ɗan leƙen asirin mayaƙan ƙungiyar IS a babban Sahara da kuma wani mai larwai da aka gani a kusa da wani barikin sojoji a yankin dai na Tilaberi a dama da gaɓar kogin Neja.
Sai dai kuma harin da aka kai a wani shingen binciken ababen hawa a Bana, duk da cewa sojojin Nijar kin sun yi nasarar daƙile shi, ya janyo asarar ran jami'in tsaro guda ɗaya, lamarin da ke nuni da ci gaba da fuskantar barazana a wannan yanki. Wannan jerin ayyuka na nuna jajircewa da dakarun ƙasar ta Nijar ke yi na tabbatar da tsaro a wannan yanki mai matuƙar muhimmanci da ke gefen dama da kogin Neja.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bayar da sanarwar cewa daga yanzu kyauta za a riƙa yi wa mata tiyatar haihuwa, wato cesarean, a duk faɗin ƙasar. Al'amarin da ake ganin wani muhimmin mataki ne da zai taimaka wajen rage yawan mace-macen mata wajen haihuwar, ya kuma magance wahalhalu da kashe maƙudan kuɗaɗen da ake fama da su yayin da duk ake buƙatar yi wa mace tiyatar ta haihuwa. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ministan Lafiya na Najeriya, Farfesa Muhammad Ali Pate ne ya bayar da wannan albishir na shirin yi wa mata masu juna biyu tiyatar haihuwa, wadda aka fi sani a turance da lakabin CS, kyauta a ilahirin faɗin ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a babban birnin tarayya Abuja wajen wani taron haɗin gwiwa na shekara-shekara na bitar irin ci gaban da aka samu da kuma irin matsalolin da aka fuskanta a ɓangaren kiwon lafiya.
We are announcing that cesarean section for all Nigerian women who require it will be offered free.
Muna bayar da sanarwa cewa tiyatar haihuwa da za a yi wa duk wata macen Najeriya da ke buƙatar ta, kyauta ce za a riƙa yin ta, kuma an yi tanade-tanade da tsare-tsare don aiwatar da hakan.
Wannan dai wani ɓangare ne na sabon shirin nan na rage yawan mace-macen mata wajen haihuwa a Najeriya. Abinda Anas Usman, wani magidanci da ke garin Funtuwa na jihar Katsina, ya ce babban abin farin ciki ne.
Saboda ni dai na samu experience na wannan CS lokacin da ita matata za ta haihuwa, tun daga kan struggle din da aka riƙa yi tun gurin zuwa asibiti a je a dawo da abubuwa dai da yawa. To idan har ya kasance an kirkiro da wani shiri wanda zai ba da daman a yi riƙa CS kyauta, abu ne wanda za a taimaki al'umma sosai fiye da na mutane suke tunani. Saboda duk wani wanda zai hasashen cewa ai CS ne kawai, to bai samu experience din me ke cikin CS din tun daga lokacin da za a yi CS din da lokacin da za a sallame ita macen a asibiti. In ma za ka yi lissafin asibitin gwamnati kenan, ba za ka yi lissafin private hospital ba. To in asibitin gwamnati za ka yi lissafi, kaga shi yana discount sosai akan a ce ma asibitin private.
Kamar nawa akan kashe?
Tun da aka yi ma ita matata CS, abin da na kashe na kuɗi tun daga kama kan magani, siyo wannan, siyo wannan, ba da wannan, ba da wancan, gaskiya da ne lissafi an kashe kuɗi sun ta sama kusan 300,000 da wani abu. Akwai CS pack da ake ce ma, wanda abubuwa da ake yi amfani da su gurin yin CS, irin su bandeji, su kaza, su kaza, su kaza, wanda abubuwa ne wanda dole sai da su a cikin pack din. Items ne kusan sun kai 10 wani abu, wanda kowanne ɗaya sai an yi amfani da shi. Idan babu guda ɗaya ɗin nan, sai ka fita ka siyo. To kuma abubuwan nan akwai na 5,000, 6,000, 10,000. To idan aka gama da wannan CS pack ɗin, sannan sai a zo gurin aikin. Idan aka gama aiki, za ka ga an ce ma magani, ɗan ƙaramin magani ka an ce ma 10,000, 20,000. Haka za a yi ta sowa da sowa, ruwa ne, magani ne da sauransu. A ce ka zo ka biya kuɗin ɗakin kwanan. Idan sati 2 ne za su yi asibitin nan, sai an tabbatar da cewa ƙarfinta ya kai na a sallame ta ta tafi gida.
Wannan na gwamnati kenan, to idan da asibitin kuɗi ne fa?
Idan kama a ce asibitin gwamnati an kashe 200,000, to gaskiya asibitin private za a kashe akalla, in bai ninka ba, to za a samu additional na kamar a ce 30%. Ina fata Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya yiwu kuma ya daure, saboda ba ƙaramin taimako ba ne za a yi ma al'umma baki ɗaya.
Najeriya dai na cikin ƙasashen duniya da ke kan gaba a fama da yawan mace-macen mata wajen haihuwa da jarirai, musamman ma a yankunan karkara inda ake da mafi yawan ƙalubalen ƙaranci ko ma rashin cibiyoyin kiwon lafiya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a yau ne kuma alƙalan gasar rubutun gajerun labarai ta mata zalla, wato Hikayata ta BBC Hausa ke zama domin tantance labaran da za su zama zakaru a gasar ta bana. Kuma wannan ne mataki na ƙarshe na tantancewar. Domin jin ƙarin bayani ga abin da shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya shaidawa Usman Minjibir.
Usman, ƙarin bayani a nan shine cewar an zo wannan mataki gaba kenan ta ƙarshe wadda alƙalai.
Za su tantance manyan labarai guda uku, na ɗaya da na biyu da na uku, da kuma guda 12 waɗanda suka cancanci yabo. Almuhim dai, kamar yadda aka saba dama haka al'adar wannan gasa take in aka zo wannan matakin an ta tantancewa, wato kafin a zo wannan matakin an tantance daga wurin 500 suka zama guda 100, suka zama guda 30, yanzu kuma za a samu 15, ukun farko da guda 12.
Kamar bayan an kammala wannan tantancewa, me abu na gaba kenan?
To, abu na gaba shine cewar mu sanar da waɗanda suka yi nasara ukun farko, waɗanda za su zo nan Abuja domin a yi wannan biki da su, a karrama, a kuma sanar da wacce ta zo ta farko da wacce ta zo ta biyu da ta zo ta uku. Kuma kamar yadda aka saba a duk shekara, akwai kyautar kuɗi da za a bayar, ko ba haka ba, naira miliyan 1 ga wacce ta zo ta farko, naira 750,000 wacce ta zo ta biyu, naira 500,000 ga wacce ta zo ta uku.
Kamar a baya mun saba yadda ake wannan taro da kai magana a Abuja ne da sauransu, duk irin abu ɗaya ne dai hakan?
Eh to, ka san kowane biki yakan zo da nashi yanayi. A dai Abujan za a yi, kuma mun riga mun tsara za mu yi a nan Abuja ranar 27 ga wannan watan. A don haka muna sa ran in sha Allahu manyan baƙinmu za su halarta, kuma manyan marubuta da manyan mawaƙa mun riga mun gayyace su da za su zo a cashe a wannan wurin kuma a karrama su waɗannan gwarazan na gasar Hikayata ta 2024, wato karo na tara kenan a jere da ake wannan bikin.
Shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko kenan. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Buhari Muhammad Fage.
Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya ce ɗan wasan bayanta Cubarsi yana nan ƙalau bayan ɗinkin da aka yi masa domin rufe raunin da ya ji a fuskarsa. A minti na 60 ne da fara wasan aka cire ɗan wasan Spaniya mai shekara 17 a wasan da Barcelona ta doke Red Star da ci 5-2 a gasar zakarun Turai da aka fafata a ranar Laraba. Cubarsi, wanda ya fara buga Barcelona wasa yana da shekara 16, sai da likitoci suka yi masa aiki a cikin filin gabanin a cire shi bayan raunin da ya ji wanda fuskarsa ta cika da jini. Daga baya Barcelona ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewa ɗan wasan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ɗan wasan Real Madrid da Faransa Kylian Mbappe na ci gaba da shan caccaka daga magoya bayan ƙungiyar saboda gaza kaiwa tsammanin da suka yi masa a ƙungiyar. Ɗan wasan gaban da ya koma Real Madrid bayan ƙarewar kwantaraginsa daga PSG ya gaza yin kataɓus a filin wasa na Bernabeu. Mbappe ya ci ƙwallo takwas cikin wasa 15 da ya buga a ƙungiyar a La Liga, inda da ƙyar ya ci ƙwallo ɗaya a cikin wasanni biyar ɗin farko. A karon farko kocin riƙon ƙwarya na Ingila Lee Carsley ya yi kiran ɗan wasan bayan Southampton Taylor Harwood-Bellis da na Newcastle Lewis Hall cikin tawagar Ingila da za ta buga mata wasan Nations League. 'Yan wasan biyu za ta fara bugawa tawagar Ingila wasa ne da za ta fafata da Greece a ranar 14 ga watan Nuwamba da kuma wanda za ta fafata da Republic Ireland a ranar 17 ga watan. Ɗan wasan bayan Manchester City John Stones ba zai buga wasannin ba. Amma an yi kiran takwaransa Jack Grealish duk da cewa bai buga wa City wasanni biyar ba da ta fafata a baya. An zaɓi ɗan wasan gefen Chelsea Cole Palmer duk da cewa ana fargabar yana da raunin da zai hana shi buga wasan da za su fafata da Arsenal a ranar Lahadi. An ɗauki golan Southampton Aaron Ramsdale, an ƙyale na Newcastle Nick Pope, yayin da 'yan wasan Manchester United Kobbie Mainoo da kuma Harry Maguire aka bar su saboda jinyarsu.
To a gaida Buhari Muhammad Fage wanda zai sake dawo a cikin shirinmu na hantsi da cikakkun labarin wasanni. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai, babban labarinmu na cewa Trump ya naɗa shugabar ma'aikatan fadar White House. Akwai labarin wasanni. Sannan kuma akwai yadda gwamnoni za su iya magance matsalar lantarki a Najeriya. Akwai kuma kusan malamanku da muka sake wallafa muku da Sheikh Ismail Mai Diwani. Akwai kasuwanci, Ji tsaro, shin me nasarar Trump ke nufi ga nahiyar Afirka? To masu sauraro, in an jima kuma a cikin shirinmu na hantsi za ku ji tsohon ministan ilimin Najeriya ya ce ba za a cimma gyaran da ake son yi wa tsarin ilimin almajiranci a ƙasar ba har sai jihohi sun yi aiki tare. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi. Sai an jima.